بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الناس، إن كان لي من وصية فوصيتي إياكم أن تتمسكوا بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الناس، واعلموا أن الإيمان بالقدر فرض لازم، وهو أن يعتقد أن الله سبحانه وتعالى خالق أعمال العباد خيرها وشرها، وكتبها في اللوح المحفوظ قبل أن خلقهم، والكل بقضائه وقدره وإرادته ومشيئته، غير أنه لا يرضى، إنه يرضى الإيمان والطاعة ووعد عليهما الثواب، ولا يرضى بالكفر والمعصية وأوعد عليها العقاب. أيها الناس، والقدر سر من أسرار الله، لم يطلع عليه ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا، ولا يجوز الخوض فيه والبحث عنه بطريق العقل، بل يجب أن يعتقد أن الله تعالى خلق الخلق فجعلهم فرقتين، فرقة خلقهم للنعيم فضلا، وفرقة للجحيم عدلا. أقول ما تسمعون، ونفعني الله وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, yau idan da wasiyar da za mu yi, mu rarrahi zukatanmu, mu rarrahi zuciyarmu, ita ce mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana wasiya da ita cewa duk inda kake ya kasance kana jin tsoron Allah. Yau abin da za mu tattauna a kansa shine imani da ƙaddara. Ita ƙaddara al'amari ne tabbatacce, shine mutum ya gane, ya fahimta cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci ayyukan bayi na alkhairi da kuma na sharri. Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz kafin a halicci kowa da kowa. Da haka duk mutumin da ka sani a duniya, cikin ƙaddarar Allah yake tafiya, abin da Allah ya ƙaddara, abin da Allah ya nufi, abin da Allah ya so, shi ake yi a duniyar nan. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa shine yake gudana. Sai dai Allah yana yarda da ayyukan imani, amma yana fushi da ayyukan Kafirci da saƙo da zalunci da cuta. Domin Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci rai, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ya halicci rai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya cusa mata sanin shaidanci da adalci, kirki da rahin kirki. Da haka sai Allah ya aiko ma manzo don ka zaɓi kirkin, ka saki rahin kirki. Kamar yadda Allah yake cewa: sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Allah shi ya daidaita halitta kuma shi ya tsara komai, sannan ya shiryar da bayansa zuwa ga aikin da ya tsara musu. Wani ya tafi akan aikin da Allah yake so, wani kuma ya hau ya zauna ya dinga jin daɗi akan abin da Allah baya so. Don haka ita ƙaddara sirri ne daga cikin sirrin Ubangiji. Mala'ika bai hango ba, annabawa ba su sani ba, da haka ba za ka kutsa ciki ba. Abin da ake buƙata shine ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci halittu baki ɗaya, kamar yadda masu hikima suke cewa: tabaraka man ajra al-umura bi hukmihi. Tsarki ya tabbata ga wanda yake gudanar da al'amari da hukuncinsa. Shi zai hukunta, shi zai zartar. Abinda Allah ya yi ba mai cewa a'a. Kama sha'a, kamar yadda Allah ya so. Kuma duk abin da ka gani, la zulman, Allah baya haka dan ya zalunci bayi, sai dai in bayi ne suka zalunci kansu. Kuma baya nufin ya tauye musu haƙƙinsu. Don haka babu wanda ya isa ya mallaki abin da Allah bai so ba, abin da ya so shi yake. ‘Yan uwa, mu sani imani da kaddara ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine mutum ya san cewa Allah ya halicce shi. Sannan ka sani cewa Allah ya san komai kafin komai ya faru. Kafin ai komai Allah ya san komai. Da haka ka kaddara cewa duk abin da za mu yi, abin da za ka je ka yi, abin da kake saka a zuciyarka, Allah ya sani. Ka yadda da haka. Da haka in an jima abin da zai faru Allah ya sani. Abin da bayan mun tashi daga masallacin nan za ka aikata Allah ya sani. Da haka Allah shi ne yake da ilimin komai da kowa. Da haka babu wani abu da za a yi shi sai da abin ya faru sannan Allah ya sani. Allah ya san zai faru. To duk inda kake, kasancewa Allah yana da iliminka, ya san me kake ciki, ya san me kake kullawa. Da niyyar da ka fito Allah ya sani. Da haka yaushe ne zan taho na yi wanka, na sa kayana, na sa tufafina, na hau mota, zan tafi kasuwa da niyyar a zuciyata, niyyar idan na je sane zan yi, ko niyyar idan na je wani cuta zan yi, na hirya cuta kuma na hau mota, amma ban san fa abin da zai faru ba nan gaba. Wannan cutar zan aiwatar da ita ko ko da niyyar ta zan mutu? To in ka mutu da niyya, muguwar niyya, in ka mutu da mugunta a zuciyarka, to ka mutu me? Sannan abu na biyu, mutum ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki bayan ya san komai kuma ya rubuta a rubuce. Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. Da Allah yake cewa: "Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ardi." Allah ya ce: "Inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir." Allah ya san abin da ke sammai, Ya san abin da ke ƙasai. Ya ce wannan bayanin a cikin a rubuce yake a cikin littafi, kuma abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji. Allah ya ce duk wata musiba da ta faru a doron duniyar nan, duk wani bala'i da ya faru a zamantakewa ko a karan kanku, to yana rubuce a littafi kafin Allah ya ƙyanƙyashi, ya halicci wannan ran. Allah ya riga ya rubuta kafin a yi komai. Don haka kenan ka san cewa Allah ya san da kai. A duk lokacin da za ka yi abu, ka sani cewa Allah ya san da kai. Na haka tun da Allah yana kallon ka, ya san da zamanka, kar ka cuci ɗan uwanka. Wannan shine tauhidi. Idan mutum ya ji tauhidi a zuciyarsa, to duk inda yake zai nisanci sabon Allah, saboda ya san Allah yana kallon sa. Muraqaba kenan. Ka san Allah yana sanar da kai, yana kallon ka, duk abin da kai Allah ya san sanar yake da kai, ba inda zaka je ka ɓoye masa. Abu na uku shine mutum ya imani da mashi'a, ga damar Ubangiji, sai Allah ya ga dama abin zai faru. In Allah bai so ba, abin ba zai yi. Ka yadda da cewa Allah sai ya so zai yi. Naka duk lokacin da ka rasa abu, duk lokacin da kake neman abu, kwantar da hankali. Abin da ka sani cewa Allah ya halicce kuma ya san da kai, kuma in ba Allah ne ya so ba, abin ba zai yi. Kuma ba mai masa dole, ba mai mar dole. Bare ka je ka buga ƙasa ka ce za ka buga wani jidu, cewa in ka buga to Allah ya baka, dole sai an baka. Wani bugun ƙasa ne, dole sai an baka. In dai ka buga, ka bugo wani jidu, to dole abin da sai ya baka. Duk waɗannan masu abubuwan Allah ya ƙyale su. Domin Allah ya ce wa mata sha'una illa an sha. Duk abin da ka gani ba a duniyar nan ba ga damar ku bace, ga damar Ubangiji. In Allah bai ga dama ba, ba zai yi. Sai abu na huɗu, ka yadda cewa Allah shi kaɗai ya samar da wa'annan halittun baki ɗaya, shi kaɗai ne, ba sa hannun kowa. Ka yadda Allah shi kaɗai shi ne ya samar da duniya, ya samar da mutanen cikinta, kuma ya samar da komai, kuma a rubuce yake. Umarnin Allah madaukakin sarki shi ke gudanar da komai. Bayan Allah, in muka sa wannan a zuciyar, duk abin da ka rasa a rayuwar duniya ba zai tayar ba da hankali. Hawan jinin naka ma ya sauƙi, ka san ba abin da za ka tada hankalinka tunda Allah ya riga ya rubuta komai. Malamai suka ce abin da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara a duniyar nan abu ne guda biyu. Shine kaddara ta gaba ɗaya. Kaddara ta gaba ɗaya shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya fara halitta, shine alƙalami. Alƙalami Allah ya fara halitta. Sai Allah ya ce da alƙalami uktub, ya ce kai alƙalami yi rubutu. Sai alƙalami ya ce ya rabu, ma za a me zan rubuta? Ba irin alƙalamin ka ba ne, kai ma sai ka koya sannan ka rubuta da alƙalamin. To alƙalamin Allah ta ce in rubuta, ba Allah ne ya kama alƙalamin ya riƙe yake rubutu ba, alƙalamin ne zai rubuta. Kuma shi zai Allah zai tusa masa ilimin komai, ya rubuta komai. Sai ku alƙalami ya fara rubutu tun kafin a halicci, tun daga halittar al'arshi, daga nan sai kaza, daga nan sai a halicci sammai, a halicci ƙasai, a halicci ƙasa, a halicci sama, a halicci mala'iku da mutane da abubuwan da za su duk Allah ya yi rubuta.
Wannan alƙalami gaba ɗaya ya rubuta, har zaman nan namu, har maganganun nan namu, har abin da ka je, har duk abin da kake yi, har ɗaurin hatsinka da dami nawa za ka yi, duk Allah ya sani, ya san me za ka yi. Da haka babu buƙatar ka ɓoye Ubangiji. Idan ka ɓoye mutum, ba za ka ɓoye Ubangiji ba. Duk abin da ya shafi haƙƙin Ubangiji ne, ko ka ɓoye mutum, Allah ya gana. Duk abin da ya shafi haƙƙin mutum ne, ko ka ɓoye mar, Allah ya sani. Kuma hine mai hisabin nan, hine mai wuta, hine mai aljanna. Ba a halicce mu da mu dawoma. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alƙalami, ce in rubutu, ya ce me zan rubuta? Ya ce rubuta komai da komai zuwa har tayin alƙiyama. Isa alƙur'ani sai kaga ya ba mu labarin baya, ya ba mu labarin tsakiya, ya ba mu labarin nan gaba. Har an yi ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, babu karatun da babu a cikin alƙur'ani. Kai lokacin da ‘yan wuta suka yi ga wuta ma, maganar da za su yi tsakanin su da mala'ikun da suke ciki ma akwai ta alƙur'ani. Maganar da taryan da ‘yan mala'iku masu jiran aljanna za su tarye ‘yan aljanna shi ma akwai shi. Allah ya gama komai, ya tsara komai, sai dai kawai a yi. Abu na biyu kuma shine Allah Maɗaukakin sarki sai kuma ya ƙaddara abubuwa daban-daban, ya rubuta tsarin sai ya tsatsara su daban-daban. Su kuma sun kasu gida biyu. Nau'i na farko shine Allah sai wawware shekarun mutane, kowa da irin shekarar da shekaru na Allah ya sani, shekarunka Allah ya sani. Ba kawai Allah haifar ka yayi, ai ya sa aka haife ka, yayi gina ka a cikin mahaifiyarka, sannan ya barka, sai ka mutu zai sani rayuwarka ta kare, sai ka mutu zai sani. A kafin ka mutu Allah ya san lokacin da ka mutu. Naka ka rayu, ka saki jiki, ka rayuwarka, ka yi taka tsantsan, kasancewa duk abin da kaga ka aikata to rubutun ne Allah ya ne ya rubuta, ba dabara ka bace, ba wayan ka ba. Don haka shekarun da za ka yi Allah ya rubuta. Kamar yadda kana cikin mahaifiyarka a hadisin Ibn Mas'udin, mutum yana cikin mahaifiyarsa za a turo mar mala'ika, yana zuwa abin da zai rubuta shine arzikinka, rubuta mar arzikinsa, adadin arzikin da za ka ci da wanda za ka tara baka ci ba, duk sai an rubuta ma. Wanda za ka ci a lafiyarka da kuma wanda ka tara shi baka ci ba ka mutu, duk Allah sai in rubuta ga wannan za ka tara, amma kaza ne rabanka, kaza ba rabanka ba ne. Baka da dabara daga wanda za ka ci wanda za ka tara, amma wanda za ka yi tanadinsa ba a rubuta maka shi ba, babu shi. Sai kaga wani ya tara amma ya ci a cikinsa a lafiyarsa, ya yi taimako, ya yi abin da zai je itarar da shi a ranar gobe kiyama, duk ya yi. Wani kuma ya tara ma bai ci ba, wani kuma ya tara ya cinye shi iyahi da iyalinsa. Kowanne da irin rubutun da aka yi masa. Amma ka sani cewa karɓar abin da annabi ya zo da shi, da aikata shi, da yin abin da ya kamata, sai Allah ya kasance yamhu Allahu ma ya sha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah sai in ya so sai ya goge, sai ya rubuta maka. In kai dan wuta ne, sai a rubuta maka dan aljanna. In kai dan aljanna ne, abubuwan ka sai a goge, sai a rubuta maka dan wuta ne. Da haka sai a rubuta a ce arzikinsa an rubuta, shaqayyin dan wuta ne shi ko dan aljanna an rubuta, sannan ajalin kama an rubuta. Da haka in mutum ya mutu, dama tun yana cikin mahaifinsa an rubuta ajalin, an rubuta arzikin, kuma an rubuta dan wuta ne ko dan aljanna. Da haka arzikin ko mun gaggawarka, zafin nema ba zai kawo maka samu.
Haka duk yadda ka kai da arziki, Allah ba zai goge saboda zumuɗi irin naka a ce sai an saboda zumuɗi irin naka ba za a ce za a yi maka, za a jawo ma arzikin naka ba. A lokacin da yake ya zo shi za a gani. Sai ka ga lokacin ya kusa, sai ka tafi gurin boka, sai yi maka kulumboto, sai kulumboton bokan ya yi kicibis da ƙaddararka. Lokacin da ƙaddarar taka ta kusa Allah zai maka, sai ka je gurin boka, sai yi maka abin da zai ma, sai kuma ka ci karo da ƙaddarar taka. A maimakon hankalinka ya karkata zuwa ga Ubangiji, sai ya karkata zuwa ga wancan bokan, ya ce shi ne azurta. Allah bai baki haihuwa ba, ko Allah bai baka ɗa ba, bai baka haihuwa ba, kana zaune kana jira ƙaddarar Ubangiji da ya rubuta maka, sai baka ci jarabawa ba, sai kawai ka karkata zuwa gurin boka. Kana zuwa gurin boka ya baka magani, sai ka tarar da ƙaddara kuma lokacin haihuwar ta hau. Ana amfani kuma sai ga haihuwar ta hau, sai ka karkata, hankalinka ya karkata zuwa ga cewa wancan bokan sai ka jawo mar mutane ma ka ce aikinsa yana ci, amma hankalinka ya kauce ba daga Ubangiji ba. Na haka shi ɗan bukatarsa ta biya, ya karkatar da hankalinka zuwa ga cewa Ubangiji shine mai kashewa, shine mai rayawa, ya ɗora ka akan hanyar da ba ta ɗore. Nau'i na biyu shine Allah maɗaukakin sarki yasa ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. Shi ko da yaushe a cikin sha'ani. Shekara, duk shekara akwai abin da Allah ke tsarawa duk shekara. Tunda Allah maɗaukakin sarki yana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. Shine Allah zai kaddara abin da za a yi a shekara. Kuma wannan ana kaddara wannan ana yin sa ne a daren Lailatul Qadr. A daren ake tsara abin da zai faru a wannan shekara. Kuma in ba Allah ne ya canza ba, ba zai canza ba. Sai Allah ne ya kaddara shine zai canza. Za ka duk abin da ka gani ka samu a rayuwar nan, to ka kaddara haka rubutun ka yi. Sai abu na uku, hatta an kaddarawar yau da kullum, yau da kullum abin da za a yi a shekara, duniyar gabaki ɗaya tun daga farkon ta hatta ya kiyama Allah ya sani. Sannan duk shekara abin da zai faru Allah ya sani. Sannan kullum kullum abin da zai faru Allah ya sani. Don haka tun da Allah maɗaukakin sarki ya san komai, to sai Allah ya shirye da ɗan adam, ya shiryar da shi cewa wannan hanyar ta ɓata ce, wannan hanyar kuma ta gaskiya ce, wannan hanyar annabawa ne a kanta, wannan hanyar kuma shaidan ne a kanta. Haka ka tsaya daga cewa ka bi hanyar da annabawa suka zo da ita, ba hanyar da wani ya zo da ita. A ɓangaren addini, a ɓangaren mu'amala ta rayuwa, na zamantakewa, na abin da kake so ya faru, wannan ɓangaren addini ya kasance Allah da manzansa kake bi. Ɓangaren zamantakewa ya ɗauka kuma duk abin da ka gani ikon Allah ne daga Allah. Amma ka sani, Allah madaukakin sarki yana son abin da yake alkhairi, amma baya son abin da yake sharri. Isa mutanen farko suke cewa, ya Allah, Allah ka sa, Allah ka sa baka rubuta ajalin kowa a hannuna ba, ajalin kowa a hannuna Allah sa baka rubuta mun, ya kasance ni ba zan yi ajalin kowa. Sannan Allah madaukakin sarki ka kaddara mu baka sa ta hannuna mutane za su sha wahala su wahala. Allah ya kaddara min cewa ba ta hannuna mutane za su sha wuya, ba ta hannuna ajalin wasu ba a hannuna yake, sai dai wanda zan fita in yaƙi fi sabilillah. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man ɗaga, wanda ya ɗagawa a duniyar nan, ya ƙi bin hanyar Allah, bai tsaya ya karɓi koyarwar Allah annabawansa ba, bai bi annabi ba, bai biyayya ga Allah ba, ya bi hanyar shaidan a addininsa.
Sai Allah ya ce man daga wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. In baka bi hanyar annabi ba, sannan baka bi hanyar da ta dace ba, ka bi hanyar hedan, ka ce kai tunaninka a rayuwa ba ka tsoro Allah ya kashe ka da mugun nufi, ba ka da fargaba Allah ya kashe ka da mugun nufi, ba ka wannan fargaba. Da haka za ka iya yin mugun nufi, ka iya mummunan tunani, ka ɗauko niyya, ka ɗauko ɗamara, amma kai ka san inda za ka, amma kuma kai baka san ya za a yi da kai ba. Ba sani ba, kafin wancan ka je gurinsa ka cutar da shi ɗin, kuma Allah sai ya kama ka. Da haka kenan a kan mota, in za ka yi bacci, in za ka yi tafiya, a duk inda kake, ya kasance ba mugun nufi a zuciyarka, ba kuma gurɓatacciyar tunani a zuciyarka. Domin ko mutuwa za ka yi, ka mutu dai zuciyarka dai da sauƙi. Saboda mutum ya tsaya ya wanke zuciyarsa, ya tsarkake ta, to in baka je da cikakkiyar sallah ba ma za ka yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallatan ya ware mutum ɗaya ce shi ɗan aljanna ne. Da aka yi bincike sai aka ga cewa shi ca ya ce duk inda za shi, shi a zuciyarsa babu kowa a zuciyarsa, baya tunani, baya haɗa ajandar da zai cutar da ɗan uwansa. Amma yanzu ba duk abin da yake na alkhairi ne sai ka koyo za ka iya, amma fitina da tayin hankali sai ga ba sai an je makaranta ba, a nan ma sai ɗan ya koya maka. Amma shi alkhairi sai ka je makaranta, na haka wuya ne da shi, sai ka karanta, sai an koyar da kai. In baka iya ba, ba za ka iya ba. Amma sharri ba sai ka je makaranta ba, sai ka koya. Ba sai ka je makaranta ba, sai ka koya. Ka kalli dai mutanen da za a ce suna kidnapping, a ɗauke mutum su zo da babura su ɗebi mutane su je su kai su jeji, amma sun san yadda za a yi ba za a gansu. Sun san yadda za a yi su ce ka zo ka karɓi kuɗin fansa, a ce da kowa da kowa a Najeriya nan, da jami'an tsaro da komai, a ce mutum ya zo ya sace mutum kuma ya ɗauki kuɗi ya je i kai, kuma kuɗin ya je hannun mai wanda aka kai wa ɗin, kuma ya sako mutumin, kuma ya je ya ɓadda kuɗin lami lafiya, kuma bayan ya ɓatar kuma ya ƙara kamo wani. Kaga shi wannan mutumin a ina iyo makarantar koyon wannan abu? Su kuma wanda ne ya je iyo koyon ma tun daga kanal ya je manjo janar ma, ya je janar ma, amma ya kasa shi kuma yadda zai dabara da zai hawo kan wannan mutum. To amma kaga wannan da yake fitina ce, shi dan ya koyar da su, ya tsara musu, sai ga duk abin da kaga dama za ka iya yi in dai fitina ce ba tare da ka je an koya maka. Na haka mutane su dinga tsayawa suna ƙoƙarin mutum ya mutu dai alal aƙalla a ce zuciyarka ba komai sai alkhairi. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ƙasa da take cikin halin rudani, Ubangiji Allah ka yaye mana wannan damuwa. Shugabanni da suke zaluntar mu yanzu, na ji Malam Ibrahim ya ta karkare Allah ya sai ke. Shugabannin da suke cutar mu yanzu, muna roƙon Allah ya ba mu ikon canza su da ƙuri'a za mu iya. Amma iya wacce ba za mu iya ba, to muna roƙon Allah ya ba mu wadatar zuci, ya kasance a zo zaɓen nan mutum mu ƙi karɓar kuɗi mu zaɓi wanda ya cancanta. Abin da za mu yi taiwa talaka addu'a kenan shine Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da ƙarfin halin mu yi ƙarfin hali ko mu yi kyakkyawan niyya. Ƙuri'ar kama da za a yi zaɓen nan ca ce ya kamata in ba a manta ba, ya kamata kai ka yi sallar nafila raka'a biyu, ka nemi zaɓi a wurin Ubangiji, sannan ka je ka yi tawakkali ga Allah. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Ka je ka jefa ƙuri'a. Amma ka gani daga baya ma zungura ta ake yi, ake kai ni wata jam'iyyar daban.
Cewa ni abin da nace kenan. To amma yanzu wannan ƙuri'a da ka gani ba a bar wasa ba ce, ta fi ƙarfin a ba da ita a taliya, ta fi ƙarfin ta wallahi. Da haka mutum mu yi mu kyautata zukatan mu, mana mu tsarkake niyyar. In abin ya zo, Allah ya ba mu ikon mu zaɓi wanda ya cancanta tsakani da Allah. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon yadda za mu canza. Allah, ka canza mana da alkhairi. Ubangiji Allah, ka tabbatar mana da alkhairi. Wanda ba su da yadda za su, Ubangiji Allah, ka ba su yadda za su. Wanda ba su da yadda za su, Allah ya ba su yadda za su. Wasu sun ce da yake Allah bawan wani bawan Allah yana taimaka da irin madarar nan kafin a yi girbin hatsi. Idan mace ta zo ba ta da abinci, sai ga yaran gaba ɗaya kamar ka buge su. Shi kuma Alai Sha'ibu sai mu gaya masa ya ɗauki madara ya ba su. To wannan karan kuma bayan an yi girbi, na zo na ce, to ke yanzu ku yanzu kafin a yi girbi muna ana taimaka muku da madara, wannan bawan Allah yana taimaka muku madara, to bayan an girbi ma taimaka muku za a yi bayan ga hatsi nan a jeji? Suka ce mu dai a garinmu sun hana kale. Wani in ka je kada kala mahaye da ke ka. Ba mu san irin matakin da suka ɗauka ba, amma kuma ga mijin kuma baya nan. Wata mata ta ce wallahi malam, gonarsa ce babu, kuma ya tafi can gudun ma baya aikowa, saboda ya je ya doke wani bayan an je an kai gonar an sai da ita, ba shi da manomi. Ga iyalinsa suna ci abinci, ga ba manomi, ga ba sana'a, kuma duk zuciya ce ta kawo. Allah ya raba mana asiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.